Aisha Mu'azu ce take muku maraba da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu. Keloids wata lalura ce ta kumburin ƙari mara cutarwa wadda ke da nasaba da sake tsirowar fata cikin gaggawa bayan rauni ko kumburin fata. Abu ne da ya shafi fata wanda ya zama ruwan dare wanda galibi ba a kula da shi, wanda miliyoyin mutane suke fama da shi a faɗin duniya. Saɓanin sauran tabon da aka saba da su, keloid yana ci gaba da girma, wasu lokutan ma har tsawon shekaru bayan ciwon farko ya warke. Duk da cewa keloid na iya tsiro wa kowa, ƙwararru sun ce mutane baƙar fata sun fi kasancewa cikin haɗarin samun wannan lalura, lamarin da ya sa ya kasance batu mai mahimmanci ga al'ummomin Afirka. Lamarin da galibi aka fiye masa gurguwar fahimta sannan ba a yin maganinsa. Wannan kumburin ƙari yana da gagarumin tasiri ga yanayin halittar mutane da yadda masu jinya suke ji a jiki.
Waɗannan tabo ne a jikin Bakary Kebe. Yana fama da wata cuta da ake kira keloid, wata cutar fatar jiki da warkewar rauni ba kamar yadda ya kamata ba ke haifarwa biyo bayan tsadarewa da kuma kumburin fatar jiki. Kebe ya ce tabon sun fara bayyana ne daga baya a jikinsa.
Ne kɔrɔbalen kɔfɛ de ne y'a ye n disi fanfɛla la. Mais a kun tɛ ne ŋɛɲɛ.
Lokacin da na girma sai na ga wani kumburi a ƙirjina ya fara yin ƙaiƙayi, kuma duk lokacin da na sosa sai yakan ƙara girma.
Ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la. Voilà.
Cibiyar Kiwon Lafiya ta Ƙasa ta ce al'ummomin Afirka da Asiya da kuma Hispaniya sun fi kamuwa da cutar keloid, kuma matsalar ta ninka sau 15 tsakanin mutane masu duhun fata. Likitocin fata sun ce mai yiwuwa tsarin kula da rauni da kuma jinya zai iya tsawaita tsawon shekarun. A Bamako ana kula da masu irin wannan yanayi a asibitin Simpa Sante. Masanin lafiyar fata Dr. Bakary Simpara ya bayyana dalilin da ya sa cutar ta zama ruwan dare a tsakanin majinyatansa.
Les chéloïdes, quand même, il y a beaucoup de chéloïdes quand même que nous voyons.
Muna ganin cutar keloid a yayin da muke duba mara lafiya. Sau da yawa akwai iyayen da sun riga sun kamu da cutar. Muna da kashi 1 zuwa 5 na marasa lafiya waɗanda suka kamu da cutar.
Kebe ya ce kusan shekaru 2 kenan yake jinya kuma wasu 'yan uwansa su ma suna fama da wannan matsalar.
A bɛ mɔgɔ wɛrɛ la, n balimamuso dɔ bɛ yen, a tɔgɔ de ko Awa.
A cikin iyalinmu akwai 'yar uwata da ke da irin wannan cutar ta zo neman magani a Bamako. An samu ci gaba kafin ta koma, amma bayan da ta koma na ji labarin cewa cutar ta sake dawowa.
Likitocin fata a Mali suna ba da kulawa ga masu fama da cutar keloid ta hanyar amfani da hanyoyi da dama, kamar allurar corticosteroid da kuma tiyata da maganin sanyi wanda ke rage haɗarin sake dawowar cutar. Amma a yanzu wasu hanyoyin magani sun fara bayyana, in ji Simpara.
Le laser qui peut être utilisé. Bon, le laser, ce n'est
Za a iya amfani da hasken wuta na leza, ba shi da yawa a cikin ƙasarmu amma yana inganta warkewar keloid. Akwai kuma maganin kashe ƙwayoyin cuta wanda muka sani a kwanan nan wanda kuma an ga tasirinsa.
Masana sun ce cutar tabo ta keloid ba ta da lahani ga lafiyar jikin majinyaci, amma tana iya haifar da damuwa. Don haka gano hanyoyin magance ta da wuri na iya taimakawa. Wani ƙalubale da ake fuskanta a Mali shi ne al'adu. Wasu suna kamanta tabon da la'ana, wasu kuma suna gujewa fuskantar wulaƙanci. Majinyata sun fi son karɓar magani daga masu maganin gargajiya.